Hawaye hadisi ya tabbata, Asma'u binta Yazid, ita wannan Asma'u ita ce take ba mu labari, wai Annabi ya ce: "Idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina." A jama'a, idan Allah ya tattara mutanen farko da mutanen ƙarshe, Allah zai haɗa mu tun zamanin Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Muhammadu. Jama'a, kenan ashe akwai haɗuwa ko? Tun farkon zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen al'umma, Allah zai tattara mu wuri ɗaya. Kada kai shakka, an haɗu, za a tattara mu wuri ɗaya mu dukanmu. Yasa Allah ya magana a cikin Suratul Nisa'i aya 87, yace: "Allahu la ilaha illa huwa." Sai yace ba wani sarki abin bauta da gaskiya a ci riba a samu amfanin duniya da kiyama illa huwa, shi Allah. Ko akwai wani bauta, akwai wanda za a mai bauta a samu ladan wannan bauta in ba Allah ba? Eh, babu shi. To kaga sai da Allah ya jinjina wa kansa. Dan Allah, bawan Allah gaba ku bashi kujera, ku neman mai kujera da Allah. Allahu la ilaha illa huwa. Ai Allah ba wani abin bauta da gaskiya a ci riba a samu amfanin duniya da lahira sai wa? Sai Allah. To da yake mun tabbatar shi Allah, sai ya ce: "Li yajma annakum ila yawmal qiyamati." Yace tabbas na tara ku ranar tashin alkiyama. Kuma sai Allah ya ce: "La raiba fihi," babu shakka cikin wannan. "Wa man asdaqu minallahi hadisa." Waye kai Allah bada labari na gaskiya? Akwai? Babu. To Allah ya ce sai da ya rantsuwa da mulkinsa, ya ce sai ya haɗa mu ranar tashin alkiyama, za mu haɗu wuri ɗaya kuma zai ma kowa hisabi. Yasa idan ka duba daga cikin rahaman Allah ne kake ganin Allah zai haɗa mu tashin alkiyama. Rahama ne na Allah mu haɗu fili ɗaya. To in Allah bai mana wannan ba, ai kamar sai mu ce kamar Allah ya ƙware mu ko? To Allah ko baya ƙwarin bayinsa. Me yasa cikin rahaman Allah wani ya cuce ka daga nan zango, ya cinye maka amana ko ya ci mutuncinka, sai ya gudu ya bar zango ya koma can wani gari, wanda wannan mutumin ina ji har ka mutu kai da shi ba za ku sake haduwa ba. To sai Allah ce kaka damu, akwai ranar tashin alkiyama kun haɗu da kai da shi. To wurin ne Allah zai anshi wannan haƙƙinka ya baka kayanka. Kuna fahimta ko? To wannan daga cikin rahaman Allah. Sai sa Allah ya ce, in ka duba cikin Suratul An'am aya na 12, Allah ya ce: "Kataba ala nafsihi rahma." Allah ya wajabta wa kansa shi sarki ne mai rahama. Shi ce: "Li yajma annakum ila yawmal qiyamati," zai hada mu ranar tashin alkiyama, la raiba fihi, babu shakka. Cikin rahaman Allah ne mu mutu ya zo ya tada mu, mu tsaya filin kiyama yayi mana hisabi. Rahama ne daga wurin Allah. To in ba rahaman Allah ba, wani ya kware ka ya gudu, wani ya cuce ka ya gudu, ka ba wani amana ya damfare ka, ka ba wani ajiya ya cinye, ka yi ta kuka kuma ba ka ƙara ganinsa. Sai Allah ce kaka damu, daga cikin rahama na ne Allah na aje kiyama za ku haɗu. Isa duk wanda ya ci amanar wani, tabbas za a haɗu ranar tashi alkiyama kuma Allah zai saka. Kaka yi tsammanin ka cuci wani daga nan ka gudu, me shi ba zai ƙara ganin ka ba. To ka yi imani tabbas an haɗu ranar tashin alkiyama. Ina fata mun gane ko? To ranar da za a haɗu irin wannan haɗuwan shine awwalina wal akhirina, muna tsaye filin kiyama, ja al munadi, sai ka ji mai kira ya zo. Mala'ika ne zai zo yana kira. Wannan mala'ikan da zai rinka kira kuma bi sautin tasma'uhu, da muryar da duk halittar da ke tsaye filin kiyama za mu ji shi. Abinda zai faɗa sai ce: "Saya alamu ahalul jami'i." Sai ce to yau jama'an da an ka haɗu wannan haɗuwa a yau, yau za a gane su wane ne ke da karamci gaban Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna tsaye gaban Allah tsirara, ba riga ba wando. Mala'ika ya ce to yau wannan ranan, yau za a ga su wane ne Allah zai karamta su, su wane ne za a mutunta su, su wane ne dawo samu daraja a gaban Allah. Mala'ikan zai faɗi wannan magana. Idan ya faɗi wannan magana sai ya tafi zuwa can, kuma sai ya dawo. Da ya dawo, to yanzu za a nuna su wane ne Allah zai karrama su tashin alkiyama. Sai ce: "Liyakumul ladina kanat tatajafa junubuhum anil madaji."
Ina waɗanda sansanin su ke cira ya bar shimfiɗa? Ina waɗanda suke mantawa da matansu akan shimfiɗa su zo su tsaya suna nafila? Ina waɗannan mutane? Fa yaqumuna, she su tashi, wahum qalilun, da a same su kaɗan ne, ba su da yawa. Kai da kanka ka sani ko? Fa yaqumuna wahum qalilun, da su tashi amma kaɗan, saboda masu nafila cikin dare kaɗan ne. Da yawan mu nan malam bacci muke sharewa kurum, ba a tashi. To Allah ka ba mu iko mu yi haka. To kenan ashe kaga waɗanda Allah zai karrama su wane ne? Waɗannan waɗanda ke tashi cikin dare su yi nafila, waɗanda suke kai kukansu ga Allah subhanahu wataala, amma she su taso wahum qalilun, su kaɗan ne, ba su da yawa. To wannan mala'ika sai ya koma, fayunadi, sai kuma ya koma sai ce liyakumul ladina kanu yahmaduna Allah, ina waɗanda suke gode wa Allah ala kulli hali, akan kowane hali, waɗanda suke wa Allah godiya fi sarra'i wa dharra, in suna cikin jin daɗi su gode, in suna cikin matsala ma su gode, ina suke? Fa yaqumuna wa hum qalilun, shi su tashi kuma a same su mutane kaɗan ne, ba su da yawa. Waɗanda ake ma Allah godiya akan kowane hali, abinda ake so musulmi kenan, a same ka kai wa Allah godiya ala kulli hali, kan kowane hali kake ciki. Sai sa kaga musulmi na ƙwarai, wallahi da ka same shi yana cikin matsala, amma sai ka ji ya ce maka alhamdulillah ala kulli hali. Haka ake so ga musulmi. Musulmi na ƙwarai, mu'mini, in yayi aure sai yayi wa Allah godiya, in ya samu haihuwa yayi wa Allah godiya, in yayi ginin sabon gida yayi wa Allah godiya, in ma sabuwar mota ya sai yayi wa Allah godiya, in ya samu matsayi a wurin aiki yayi wa Allah godiya, in ya je yayi ciniki yayi wa Allah godiya, in ma ya je ba cinikin ma yayi wa Allah godiya. Kai hamma yana cikin halin wahala sai ka ji ya ce maka alhamdulillah, shi kuma ya ƙara maka ala kulli hali. Kenan akwai matsala kenan, amma sai ce maka alhamdulillah ala kulli hali. To waɗanda su ne bayin da za su tashi ranar tashin alkiyama, amma a same su wahum qalilun, mutane kaɗan ne. To su waɗanda su za a kai su aljanna. Allah ka sa muna daga cikinsu. To yanzu Allah zai nuna mana ma'ana sakayya da kyautan da Allah zai ma waɗannan bayi da ake muna lissafin su a ɗazu. Su ne Allah ce fala ta'lamun nafsu. Bismillah.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Jama'a, Allah ka ba mu wannan wurin. Eh, Allah ka ba mu. To ai kaga yanzu Allah zai nuna halayensu da irin kyautan da Allah zai musu. Su wane ne wa'annan mu'minai da an kai muna lissafin su ɗazu a cikin Alkur'ani? Sai Allah ce to fala ta'lamun nafsu, babu wani mutum da ya san ma ukhfiya lahum, abin da Allah ya ɓoye maka, min qurrata a'yun, daga abin da ya kasance daga sanyin idanu, jaza'an kan sakayyan bima kanu ya'maluna, kan abin da ake aikata, ba wanda ya sani abin da Allah zai baka kan irin aikin da kai, Allah bai bar kowa ya sani ba irin ni'imomi da Allah zai mana. Ai fala ta'lamu ahadun min al-halaiq, babu wanda daga cikin halitta wanda ya san, koda ma daga mala'iku ne ko manzanni, dai san azma, girman ma ahfallahu lahu, abin da Allah ya ɓoye maka, ba wanda ya sani. Saboda me? Daga cikin aljanna da ni'imomi tabbatattu da irin daɗin da bayan Allah da su ci, jama'a, ba wanda ya sani, Allah ya ɓoye wa kowa, sai in ka shiga aljanna za ka gani. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Kuma wannan zai zama jaza'an adlan, zai zama sakayya ne na adalci, muqabilan, saboda abin da suka yi lisalihi a'malihim, kyakkyawan ayyuka da suka aikata, allati ahfuha, wannan aikin da suka yi da suka ɓoye wani bai gansu ba, shi yasa sai Allah ya ɓoye musu aikin da sakayyar da zai ba su gobe kiyama. Ana so bawan Allah kai ibadan da kowa bai gani ba. In da kai sadaka, kai sadaka, kowa bai sani ba. In da ka tashi cikin dare, ka tashi cikin dare kai nafila, kowa bai sani ba. Sai yasa ake ganin nafila cikin dare yana nisa da riyawu, yana nisa da riyawu. Dan lokacin bawan da ya ganka ƙarfe 2 waye ganka, tashi kai alwala ka zo ka tsaya kana nafila, wannan yayi nisa da riyawu. Allah ka raba mu da riyawu.
Hadisi na cikin Imamu Buhari da Muslim da Turmuzi, hadisin Aba Huraira radiyallahu anhu. Aba Huraira na cewa Allah ya ce: "A'adattu li ibadi as-salihin." Ni Allah na riga na yi tanadin abubuwa masu yawa ga bayina na ƙwarai, ma la ainu ra'at, abin da idanunsu bai taba gani ba, wala uzun sami'at, abin da kunninsu bai taba ji ba, wala hatara ala qalbil bashar, abin da bai taba darsuwa ba a cikin zuciyar dan annabi Adam. Allah ya yi maka tattali abin da idanunka bai taba gani ba a duniya, abin da kunninka bai taba ji ba a duniya, abin da bata taba darsuwa a zuciyanka ba. Allah ya yi tanadin wannan ya aji. Duk abin da ka gani a duniya mai sha'awa da ke da ƙayatarwa bai kai abin da Allah ya tanada maka ba a gidan aljanna ranar tashi alkiyama. Duk wani abin da za ka ji wai mai daɗi a cikin kunninka, kana rangaɗi wai kana jin daɗi, bai kai irin tanadin da Allah ya maka jin daɗi ba na gidan aljanna. Duk abin da kaga zuciyanka yana rayawa wai kana jin daɗi ga abin da zuciyana, to na gidan aljanna zuciya ma bai ma san abin da Allah mai tanadi ba, saboda aikin alheri da bayin Allah da su. Allah ka ba mu aljanna. Kaji an ce amin da ƙarfi. To wannan magana annabi ya ce: "Iqra'u in shi'tum", in kuna son ku karanci wannan aya, "fala ta'lamun nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati ayun." Babu abin da rai ta sani kan abin da Allah ya ɓoye mata na sanyin idanu na jin daɗi, ba wanda ya san wannan. Allah, Allah ka ba mu aljanna. Gidan aljanna gida ne da komai bai karewa, ba abin da ke karewa gidan aljanna. In ka shiga aljanna ba ka tsufa, in an ka shiga aljanna ba a zuwa bayan gari. Gidan aljanna babu fitsari. Gidan aljanna ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba zuwa wurin tafsiri. Gidan aljanna daga kwana sai cin abinci, kai kaɗai mata 1000 Allah zai baka. Yana san kayi kabbara. To nan ma mace ɗaya ka ƙare da ita, balle gobe kiyama Allah ya baka 1000. Kowace mace aljanna kuwa idan ka dubi hannunta daga haka kana ganin jini da bargo da menene, kana gani kaman gilas yana wucewa haka haka kake gani. Ko matan aljanna ba su haila, ba su da haila, ba su da miyau. Matan kana yau ko in ta kwanta ta yi bacci maka ga miyau ya cike maka lafiyu. To matan aljanna su ba su da wannan. Ina fata an gane, saboda Allah ya riga ya kera su ne musamman saboda bayin Allah na ƙwarai waɗanda su yi wa Allah ibada. To amma ka ji wani abin ban mamaki, matanmu na duniya idan suka yi da'a, suka yi biyayyan aure, suka kaskatar da kansu, suka abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya karantar, ta yi wa mijinta da'a, ta bi dokokin aure, to darajanta ya fi darajar matan aljanna. Allah ka samu samu haka. Isa jama'a, idan muka duba hadisi, in ji Hakim, Abdullahi ibn Mas'ud kuma ya tabbatar da wannan magana. Shi wannan magana yana rubuce a cikin Attaura da Injila. Attaura da Injila shine littafin Annabi Isa da littafin Annabi Musa. Allah ya ce a cikin Attaura kenan, cikin Bible, Allah ya ce a'addallahu ta'ala, Allah ya yi tattali lillazina tatajafa junubuhum anil madaji. Allah ya yi tattalin ga bayin nan wa'annan da sansaninsu ke cira ya bar shimfiɗa. Allah ya yi musu alkawali ma lam tara al'ayun, abin da idanu bai taɓa gani ba, abin da kunne bai taɓa ji ba, abin da bata taɓa darsuwa ba a cikin zuciyar ɗan annabi Adam. Wala ya'lamul malakul muqarrab, hatta mala'ika bai sani ba, wala wani annabi da Allah ya aiko duk ba sani ba. Sai ya ce mana wa innahu fil Qur'an. Kun ga wannan magana na cikin Attaura yana cikin Alqur'ani. Shi an kace shine fala ta'lamun nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Wannan magana a cikin Bible yana kuma cikin Alqur'ani. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Kai, aljanna yayi daɗi. Aljanna zai yi daɗi ƙwarai. Ga mu ga Annabi Muhammadu. Allahu akbar. Ana gidan aljanna, mu zauna mu haɗu muna fira. Akwai inda za a ta haɗuwa ana fira. Ah, ga akar makallahu can zaune. Allahu akbar, Allah sa haka. She mu ce kai ne daga ina? Ta malam, ai mu ne yan tafsiri da Sabon Zango. Sun ce haka nan ne, kai ne mai mannewa jikin bangon nan ko?
Ce eh malam ni ne. Allah ka ba mu aljanna. In an haɗu aljanna duk sai mun ga juna, kuma mu gane juna, mu yi farin ciki da juna. Allah ka ba mu aljanna. Shikenan, idan muka duba wannan darasi da muka yi, abinda jumlan karatu ko amfanin da za mu samu a cikin darasinmu, domin duk lokacin da muka yi darasi ya kamata a ce mun samu amfani a cikin darasin. Kaga na farko da ka ga min sifatil mu'minina, daga cikin siffan masu imani. Idan mutum kana son ka gane alaman masu imani shine annahum sune yakhruna sujjadan lillah, sune lokacin da an ka zo ake karanta musu alkur'ani kaga sun faɗi suna sujjada. To wannan amfanin darasin mu kenan, ka gane cewa duk lokacin da kaga bawan Allah yana zaune ana karanta alkur'ani kaga ya faɗi yana sujjada, to ka gane wannan bawan Allah ne. Me yayi haka? Ta'aziman li ayatihi, saboda girmama ayan alkur'ani. Ai akwai ayoyi, akwai cikin Qur'ani akwai ayoyi na sujjada ko? To ana son bawan Allah in ka kai wannan wurin ko me kake ciki ka faɗi kai sujjada. Wannan sujjada za ka yi ta'aziman li ayatihi, yana nuna cewa ka girmama ayoyin Allah, wa khawfan, da kuma tsoron daga azaban Allah, shine wa khawfan min azabihi, da tsoro cikin azabansa. Wa an yaqulu, sa'annan wa annahum yaquluna, sa'annan da ka same su suna faɗin, suna tasbihi, suna tsarkake Allah, suna gode wa Allah. Wa yaquluna fi sujudihim, da ka same su suna faɗa a cikin sujjadansu, subhanallahi wa bihamdihi. Wanda ma bawa Allah ana son ka riƙe subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah da kuma gode wa Allah. Sa'annan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wannan duka bayin Allah na ƙwarai ne suke aikata wannan, waɗanda yake an samu kafuran Makka, mushrikan Makka ba su yi haka ba. Sa'annan na biyu ana samun wa min sifatil mu'minina aidan, daga cikin siffofin masu imani shine mulazimatul qiyamul layl, shine sun lazimici tashin dare, alama ne na masu imani. Ana fahimtar karatun ko? Wannan alama ne, duk mutumin da kaga kana ƙoƙarin tashi cikin dare kana nafila, amma alama ne na bayan Allah. Ay as-salatu tahajjud fi sulusul akhir, idan an ka kasa dare kashi uku, to kashin ƙarshe shi ake son bawan Allah ka tashi ka yi nafila, ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗansu kaman Alkatada da Akirima suka ce at-tanafful shi nafila ne ma bainal maghrib wal isha. Kaga inda ake kama da sauƙi, wai nafila ne tsakanin magaruba da isha, wai in kai wannan ma kaman kayi tashi cikin dare ne. Bayan an gama sallar magaruba ka samu dan nafilfilunka kafin sallar isha, shi ma ka samu wannan nafila. Ina fata wa ma attajafa junubuhum, amma duk da haka ana son a samu sansanin ne ya cira daga barin shimfiɗa, kamar da dai muka yawaita darasi, wanga amfanin darasin muke so mu samu. Kai ƙoƙari kana tashi cikin dare kana nafila. Wa yatasaddaquna, sa'annan suna sadaka da irin abin da Allah ya ba su. To wannan sadakan nan nafila ne daga cikin zakka da suke bayarwa. An gane ko? Idan mutum kai sallah farilla, ashe kai nafila ko? To haka nan ne idan kaga mutum na bayar da arziki yana taimaka ma bayan Allah, da ka samu wannan nafila ne daga cikin zakka da yake bayarwa. Bayan ya ba da zakka, sadaka shi kuma nafila ne. Ina fata muna fahimta. Da ka samu inna jaza'al ulaikal mu'minin, da ka samu sakayyan wa'anga bayin Allah na ƙwarin maftuhun, sakayyan su a ɓoye yake, a bayyane, wa azima jiddan, kuma yana da girma. Ba wanda ya san haƙiƙanin abin da Allah zai ba bayinsa a ranar tashin alkiyama ghairullah azza wa jal, Allah kaɗai ya sani. Ba wanda ya san kuma irin ni'imomi da Allah ya aje. Babu wani rai da ta san irin abin da Allah ya tanada mata na cewa za ta samu wannan abin a ranar tashin alkiyama, babu shi. Allah ya samu cika da imani.